Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Jidda da gudu washe gari ta garzaya gidan boka tana kuka, ta gaya masa ƙarya da gaskiya ya taimaka mata, gashi baya bata kuɗi, so take ta mallake shi sai yadda ta yi da shi ya taimaka. Ba ta son magana auren nan, so take ta sha kan kowace mace a zuciyarsa. Har muka je inda malam ya bata wata saiwa, ya ce ta wanke gabanta, ta bashi abin sha ya sha. Cikin mata 1000 ita ce tauraruwa a wajensa. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Cike da murna Jidda ta karɓa, ta yi godiya ga malam. Ta dawo gida hankalinta kwance, ta buɗe ledojin. Wasu tsadaddun lace ne guda uku, atamfofi uku da abayoyi da takalma da jakunkuna. Ɗaya ledar kuma kayan ciye-ciye ne, wasu ma sun fara lalacewa. Tana tsaka da kunna wayar Umma ta sawo kai. To wannan kaya daga ina ya albarka? Dan bakin ciki kar ki ban ko gaya min. To mu gani. Ta ɗauki lace ɗaya, atamfa ɗaya. Ki ajiye min kayana, na gaya miki. Dan ba kalar ki ba ne, wallahi ba zan ajiye ba, shegiya yar bakin ciki. Wato ke kadai zaki dangwala arziki, wallahi baki isa ba muguwa. Idan iskanci zaki fara min tun yanzu, sai in sa malam ya karya aikin da ya miki duka marasa. Kamar ta yanke waɗi. Ke Umma, wasa nake miki, dama albishir zan miki. Ya ce ƙarshen sati zai aiko, don haka ki yi waya ki gaya wa su kawu za su je ƙarshen sati. Kai kuɗin sa rana har da lefe da sadaki, sai su shirya su san da zuwansu. Sai a tura musu da kuɗin da za a yi komai, kin ga a mutunci. Eh, kuma fa haka ne, kin yi dabara. Da so ne su zo nan, amma a hakan za a gaya musu. Sai a kai kuɗin tasha, ki ba da kamar 200,000. Cap, wallahi ban da kuɗi. Kin ga da kaina ma zan je, ba wanda zan baiwa kuɗin. Ni zan je na gaya musu, haka kawai a cuce na ga a cikin kuɗin da aka kawo ake ba da tukuici. To yar iska, zargi na kike zan cinye kuɗin ne? To ai sai kin dawo mai baƙin hali. Amma ki sani ƙafata ƙafar ki tare za mu je. Dan ba za a ƙulla makirci ba na nan ba. Kuma ba zan taho ba sai an gama komai. Dan na juyo da su. Ubanki ne zai miki kayan ɗaki in ba ni ba? Dole ɗin dai ni ɗin ce mara mutunci. Ta fice ta barta. Ta ja tsaki. Wallahi Umma kin cika matsala da tsananin kwaɗayi. Ko ki je ki zauna ɗin, komai ɗin nawa ne, duk tsiyarki kwaɗayayya. Tana buɗe wayar kiransa na shigowa. Nan ta saki wani marayan murmushi. Wallahi ya kamu sosai wannan. Wa ya gaya masa Barna gabas ce da zai wulaƙanta ta? Sai ta ja aji daga hello ɗin, sai ta ja aji ta ɗaga. Hello, ina jin ka. Ya saki wata ajiyar zuciya. Kina wahalar da ni Jidda. Ban taɓa sanin haka so yake ba sai a kanki. Ina son ki fiye da kaina, tun jiya nake kira baki kunna wayar ba. Ko ba ta miki ba ne a sanje wata. A sanje wata yau wallahi da na ƙara kira baki ɗaga ba sai dai ki ganni a cikin gidanku. Ka yi haƙuri dear. Ka san bana jin daɗi, na sha magani sai yanzu na tashi. Amma ka yi haƙuri, ba za ka ƙara samun matsala irin wannan ba. Ka kwantar da hankalinka. Jidda taka ce, ka same ni ka gama a rayuwarka. Waya kuma ta mun sosai fiye da zatonka. Kaya kuma sun yi, nagode sosai. Kamar ta tsunduma shi a aljanna haka ya ji. Sorry my life. Wallahi na manta, na ɗauka ya sauka. Ki yi haƙuri, me abin godiya? Komai nawa naki ne, ki kwantar da hankalinki. An jima idan na fito daga ofis zan zo, me zan taho miki da shi? Na san kin kasa cin komai ko tawan. Ki kwantar da hankalinki. Nan da awa 2 zan zo gare ki. Zuciyarta ƙal ta hamdala. Wallahi gas meat kawai nake buƙata. Amma zan haɗa maka delicious food. Yau kar ka ci komai, ka bari sai dare sai ka zo. Kafin nan ka ga na gama komai da komai. Ka kular min da kanka. Na samu sauƙi sosai. Kar ka ɗaga hankalinka. Ta faɗa cike da zaƙuwa. Gaskiya ban so haka ba. Amma tun da kin ce haka na haƙura sai daren. Na zo. To shikenan. Bara na barka kai aiki, ni ma bari na shiga kicin na dafa ma abinci. Ka gaida min da mom da dad ɗina. Za su je insha Allahu, zan gaya musu. Ki gaida Umma, ki kula min da kanki my life. Yana kashe kiran Alhaji na shigowa. Ka zo, ina son ganin ka idan ka gama abin da kake. To Alhaji, dama bana komai, ga nan zuwa. Cikin hanzari ya ɗauke ɗin motar shi ya fice don jin kiran Alhaji. Allah ya sa dai lafiya. Dan gabansa sai faɗuwa yake. Ko dai wani laifin ya aikata. Suna gama waya da Jidda ta figi gyale ta tafi siyo wannan sayar. Don ta wanko gaban da tsafta adana a jog. Ta fice ta kira Afra saboda ita bata iya girki ba. Ta zo ta dafa mata girki girki. Don ita gwana ce. Ta ce ga ta nan, ta gaya mata abubuwan da za ta siyo. Ta wuce kasuwa cefane. Afra ta mata alƙawarin zuwa nan da awa 1. Suhaila ya fakin ya shiga gida, ya tarar da Daddy a falo yana cin tufa. Suka gaisa. Bismillah babban mutum. Na ƙoshi Daddy. To ɗan albarka. Kira mahaifiyar taku, akwai muhimmiyar magana da za mu Na fi so a yi ta a gabanta, ga ni ga ka ga ta. Gaban Suhail ya faɗi ras. To ya amsa da ƙyar ya miƙe ya shiga ciki. Ya shiga ɗakin Hajiya tana ta aikin gyara. Sai da ya mata sallama ta amsa, "Momi, ki zo in ji Daddy." Ranta a ɓace ta ce, "Lafiya ake nema na? Idan maganar aurenka ce, to ni ku cire ni a ciki. Ba ni a wannan aikin na rashin amana. Yarinya tun tana aji 2 kuke tare. Sai yanzu da take aji 5 tana gab da fita, za ka nuna halin naku na maza ka yaudare ta." Rai ɓace take magana. "Ki yi haƙuri Hajiya, Alhaji ne ya ce na kira ki. Ban san meye ba." Sai da ta yi ɗan jim, gani nan zuwa. Allah ya sa alkhairi. Ya koma jikinsa duk a mace. Bai taɓa ganin ɓacin ran man ba sai yau. Ba ta taɓa yi masa ko da ƙwaƙƙwarar tsawa ba, bari har ta yi abu makamancin wannan. Ga ta nan fitowa Daddy. Ga ni ma na fito. In ce ko lafiya ko? Akan auren cin amana ake nema na. Tunda bakin ku ɗaya, ni ba zan iya wannan abun kunyar ba. Alhaji ya yi murmushi. "Haba Hajiya, saki ran mana. Magana za mu yi, uwar gida sarautar mata. Zauna ki ji mana." Ta zauna ta yi shiru. "To masha Allah. Na je na samu iyayen Sadiya kuma sun fuskance ni, sun fahimce ni, sun nuna dattako. Sun san aure yin Allah ne. Sun ce ba matsala, amma kawai a haɗa a ɗaura auren rana ɗaya akan a ce shekara ɗaya ya aure ta, ta ƙarasa a ɗakinta. Ita ma yarinyar na nemi amincewarta, ta ce duk hukuncin da iyayenta suka zartar shikenan. Gaskiya dattijawan arziki ne." Hajiya ta rangaɗa guda, "Haba Alhaji, yanzu na ji magana, na yarda da haka, amma ba zai yiwu ba ya auri wata ya manta da waccan 'yar manyan mutanen ba, masu wadatar zuci ba. Gwara haɗa a yi shi lokaci guda. Ɗana ɗan gata, amare biyu a rana ɗaya." Ta ƙara sakin guda. Alhaji ya ce, "Ita kuma na sa an min bincike a kanta. Ina jiran sakamakon binciken nan da gobe. Jidda ko?" Sahal ya rasa meye a ransa, farin ciki ko mai. Ya amsa eh, tabbas yana son Halima so na mutuwa, amma Jidda fa, ji yake kamar tsoronta yake, kamar zai mutu idan bai aure ta ba. Cike da kasala ya ce, "To Daddy, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ya miƙe ya fice jiki a saɓule, murna zai yi ko kuka oho bai sani ba. An sha shagali iya shagali, an sha burkutu, an yi tatil, an ci naman jarirai, an yi taf, wayanda ba su samu ba kuma aka kawo musu na shanu. An yi buduri, daga nan aka wuce da amarya ɓangaren iyar Ja'e. Rama ce ta riƙo ta suka wuce da 'yar rakiyar nan da aka kawo. Na aka dawo tsakiyar gari aka fara cashewa, wanda kwana za ana yi, ana cin nama, ana shan burkutu, ana cin 'ya'yan marmari da ganyayye. Aka kai amarya ɓangaren mahaifiyar mijinta, aka ware mata ɗakinta, na mutane suka fara tsegumi. Ita ta fi kowa tana ɓangaren iya, haka kowa ya tafi ya bar su ita da Rama su biyu a ɗaki. Hankalin Tanko yana kan Mado. "Rama, ina Mado ne? Ina son na gan shi yau, ban gan shi ba. Sam ina son ganin shi. Raka ni wajensa." Rama ranta ya ɓaci. "Haba Tankwai, yau fa aka ɗaura miki aure. Sai ki a gane ki ce za ki wajen Mado yanzu bayan kin san gidan nan da 'yan biki, kuma kin san matar Mado ta dawo. Yanzu suna ɗakin iya. Gaskiya ni shawara ta ki cire Mado a rai tunda kin yi aure. Ku zauna lafiya da Ja'e kawai. Duk abin da yayi mai yawa sanadin ki ne. Sai ki ga kin hana shi komai tunda yana son ki kamar ransa. Kina kallo duk cikin matansa ke yafi ƙauna. Ya ware ki daga cikin su. In dai mu ne, ni da Aduke mun yafe masa. Ki yi haƙuri ku yi zaman ku lafiya, ki ƙyale Mado. Tunda kin ga baya ma cikin hankalinsa, balle mu san waye shi. Ki yi haƙuri, shawara nake baki. Idan ba haka ba za ki sa a gane shirin mu gaba ɗaya, a kashe mu. Ki gyara wa Ja'e ɗabi'arsa, ku yi zaman ku lafiya ya fi gaskiya." "Ya ishe ni, ya ishe ni haka. Dama ba kya ƙaunata, ba kya kishin kanki, ko kunya ba za ki ji ba ki ce kin yafe wa Ja'e. To akan me kike nufi? Ko ba zuciya a ƙirjinki? Na san shi ne ya kashe babanki, ya lalata rayuwar Aduke, ya kashe innarta, ba ta da kowa yanzu, an kashe mahaifinta, mahaifiyarta ta mutu sanadin haihuwarta. Ke ma kar ki manta, har rayuwarki yake. To Mado nake so, shi zan aura ko ba kya so. Zan iya kashe duk wanda ya yi yunƙurin dakushe min soyayyata. Dole na auri Mado. Zan kashe Ja'e da hannuna na ɗaukar muku fansa. Duk wanda ya taɓa Mado sai na hallaka shi. Kin fi kowa sanin halina. Kin fi kowa sanin halina idan raina ya ɓaci ba yafiya tsakanina da Ja'e. Kuma saboda ɗaukar fansa na zo gidan nan ni kaɗai da ƙafata, ban nemi rakiyar kowa ba. Don haka ki bar ni kawai. Hankalin Rama ya tashi, ranta ya ɓaci. Ko me za a yi ba za ta taɓa bar wa Tankwai Mado ba, saboda ta fi ta son shi. Ita ta san waye shi, ta ga halittarsa tsantsa, don haka ba za ta taɓa bari wannan sai dai su gwabza tsakaninsu. Za ta san yadda za a yi ta shiga jikinsa don ta ga ya fara sakin jiki da ita. Shikenan, bara na je na duba iyar Ja'e, daga nan zan wuce wajen Mado na duba shi.
Ranta a caƙule, ki kula min da Mado, ki min alƙawari Rama, bana son komai ya same shi, dan Allah ki taimaka ina son shi. Kawai ficewa ta yi bata ce komai ba. Tana shiga ta tarar da matar Mado tana ta kuka. Tana sa kai ta zo ta rungume ta. Badi ya taimake ki, ya saka miki. Yanzu ya take ganin ke kika tsinci Mado kwana 2 da suka wuce. Ashe ya samu cutar makuwa. Ya ce bai sama ba ni da ɗansa. Ke ya sani mu kira ki, ki bashi maganinsa. Ki daure ki je ki masa bayani, ki haɗa min. Ina son mijina gaba ɗaya ya sanja min kamar ba Madona ba. Ki gaya masa ni ce, ki taimake ni. Cikin Rama ya sanyi, ta san ciwon so gaskiya abin ya mata yawa. Shikenan tashi mu je. Suna zuwa ɗakin ya buɗe ido tarwai a kanta. Suma ne kawai bata yi ba da wannan sassanyen kallon. Ina kika shigar ma kaina, ki zo ki bani magani mana. Da sauri ta ce Tom, ina zuwa. Da sauri ta fice don ta ma manta da matar Mado a bayanta har tana bangaje ta. Da gudu ta shiga gidan ta tarar da Lamunde da Aduke dukkansu a kwance. Kawai ce jiki ba daɗi. Ta yi kan Lamunde da gudu sai ta ga bakinta a karkace, jikinta zafi za. Hankalinta ya ƙara da gunzuma. Ta kalli Aduke da ke kaɗa gudajen da ke binta. Me ya samu Lamunde na ga jikinta ya zafi? Kuda fita ta yanke jiki ta faɗi da ƙyar ta farfaɗo. Bata ƙara magana ba sai kallo. Na lura jikinta da ya zafi. Yanzu na rasa dabarar yi ne sai ga ki. Amma ba za ki koma ba, a nan za ki zauna tare da mu. Ko idonta cike dab da ƙwalla. Ina tsoron zama ni kaɗai da Lamunde. Gashi ta ƙi cewa komai. Zan koma, jikin Mada ya tashi. Kin san Takwai ma tana buƙata ta. Bari na haɗa wa Lamunde magani, ke ma bari na baki. Ke ma bari na baki. Jikinta yayi sanyi tana sharar ƙwalla tana haɗa magani. Ciwon inna zafi ne, sai na je daji gobe. Ban da magunguna sosai sun yi ƙasa. Karɓi naki ki fara sha. Bara na dafa wannan, ta miƙa mata. Ta ɗauki aƙalla awa 2 tana kula da su, sai ta tabbatar sun sami nutsuwa ta ba su abinci da kanta. Ta dinga ba Lamunde a baki dan jikinta yayi zafi, tana bata tana kuka. Jikinta a sanye ta kwantar da ita, ta haɗa na Mado waje guda. Abin ya mata yawa, ya za ta yi? Aduke ki yi haƙuri, na san kina jin jiki, ki yi ƙoƙari ki daina, ki ɗan dinga kula da Lamunde. Zan je na dubo Mado yanzu, ba zan daɗe ba. Yana buƙatar magani shi ma. Kansa na ciwo. Ki kula, zan je na dawo, ki daina barin ƙuda yana hawa gabanki. Za ki warke da yardar Badu. Ta fice tana sharar ƙwallon tausayin kansu. Mado hankalinsa ya tashi ganin bai ga Rama ta dawo ba. Tabbas tana da kirki, tana kulawa da shi. Ba ta gajiya ta yi masa hidima. Me ya tsaida da ita? Ya gaya mata bai da lafiya, kansa na ciwo. Ga wannan matar ta saka shi a gaba, shi gaskiya ta dame shi da surutu. Ba ya son hayaniya. Wai ta ce matarsa. Da sake don ba ta masa ba, ba kyan gani, ya ja tsaki. Yana wannan tunanin. Rama ta sawo kai, sannu Mado, na jima ko na tsaya bawa Aduke da Lamunce abinci ne. Ya yi murmushi, wannan ba ta gajiya da aiki. Ya ji daɗin ganin ta zo, ta fitar masa da wannan matar da ɗanta daga ɗaki. Shi ba ta yi masa ba, wannan ba matarsa ba ce, don masifa sun sa shi a gaba, sai kallonsa suke kamar mayu. Da sauri ta taso, ki gaya masa ni ce matarsa. Ya ƙi sauraron mu. Ga ɗansa yana so ya je wajensa, ya ƙi sakar masa fuska. Madona ne, bai kamata ya manta ni ba. Yana so na sosai. Jiki ya sanye ta ƙarasa, haba Mado, kamar yadda na gaya ma wannan ita ce matarka. Ga yaranka, ka saurare ta mana. Tana jimamin rasa ka na kwanaki. Na yi musu bayani, ka samu larurar mantuwa, amma a hankali za ka tuna su. Za ka dawo da nutsuwarka kamar da. Jikinsa ya yi sanyi ya kalle ta. Ta wannan ku zauna. Suka ƙarasa gefensa suka zauna. Dama su ko ledar ɗaki ba su sani ba, bare wani gado. Suna yin da baibayi su kwanta a kan. Ta matsa ita da yaron, wani wari ya buge shi, ya daure ya jawo ɗan cik yake, saboda yara ba a sa musu komai. Ga gadon da ɗan sanyi, amma ko a jikinsu. Shi da gaskiya na ɗan jin sanyi. Ya zai yi da wannan masifar? Da suturarsa an sa ya tuɓe sai ɓoye-ɓoye yake. Bara na bashi magani, ku bamu waje. Suka fita, ranta ya fara sanyi da ta ya yarda ita matarsa ce. Ta matsa ta fara wanke ciwon da ruwan magani. Raɗaɗi da azaba ya sa ya fusgo ta ta faɗo lallausar ƙirjinsa. Suka ƙura wa juna ido, jikin kowa ya sanyi, ga dukkan alamu duk a buƙace suke. Ya ƙura mata ido, ki min a hankali, ya faɗa cikin muryarsa. Ina jin zafi. Ko motsi ta kasa, ta lafiya a ƙirjinsa. Cikin ta sanye ta miƙe, to ta amsa da ƙyar magana ta fito. Gaskiya tana da kyau, ya faɗa a ransa. Jikinta na rawa ta masa wankin ciwon, ta gama ta bashi magani ya sha. Gaba ɗaya hankalinsu baya jikinsu. Cikinta a mace, ba za ta iya zama ba. Zan je na ga Tankwai mu yi sallama. Zan koma, ban bar su da kowa ba, kuma suna jin jiki dukkansu. Ta kawai ya iya cewa dan shi ma bai da kuzari. Da ƙyar ya ce ki zo da wuri gobe. Ta gyaɗa masa kai. Kawai suka gabza ita da Tankwai. Ta kalle ta, dama baki tafi ba. Cike da kishi a ƙwayar idonta. Wanda Rama ta hango shi kwance. Ta mata wani kallon. Ni ma kishin nake da ke. A'a, na je na ba Lamunde da Aduke abinci. Yanzu na dawo na duba shi. Wajen ki zan je na ganki.
Na komo na baro su su kaɗai. Sai ta ɗan ji sauƙin kishi. Sai ta ɗan ji sauƙin kishin, don gaskiya tana tsoron kyan Rama, kar ta ƙwace mata Mado. Bata ƙi ta kashe ta a kansa ba, don ita ta ɗauko shi, shi nata ne ita ɗaya. Ya jikin nata da sauƙi? Ta ɓoye mata ciwon Laminde. Bara na je, kin san duhu ya fara sawo kai, mutanen gari kuma suna wajen shagali. Can kwana za ana abu guda. Gwara na koma kar a je a yi musu wani abu ba kowa. Ya kamata ki hanzarta. Gobe zan zo da wuri na duba shi na koma sai yamma na dawo, saboda zan je daji ɗebo magani. Tana fita ita kuma ta shiga. Wani farin ciki ya cika ta. Mado ya kalle ta ya mata murmushi. Amarya, kin fito, ki koma kafin ango ya ƙaraso. Kin yi kyau. Irin wannan kwalliya haka? Tefar da ido ta burge ka kenan. Ya mata murmushin nan suka fara hira. Sai dai matar Mado ta shigo ta koma ɗakinta ba tare da kowa ya san ta je ba. Sai matar Mado ita ma ta ja kunnenta sosai. Iyar ja ita leƙa ɗakin Tankwai ba kowa ne. A'a, ina ciki iya. Shigo. Ke dai bari, tun ɗazu nake son zuwa wajen ki, mutane sun yawa. Yasa ban leƙo ba. Dama so nake na gaya miki kar ki bari Ja'e ya ci galaba a kanki. Dan na san yadda yake rawar jiki a kanki, zai zo miki dole yau. Ba zai bar ki ba, kar ki manta da wannan damar ta auren ku. Za mu yi amfani mu ɗau fansa. Kar ki tausaya masa ko ɗaga ƙafa a zaman ku. Ban yarda da rangwame ba, kin ji na gaya miki. Bara na koma wajen wasanni, sai gobe za mu dawo. Duk matan sarki na can, ni ce ban je ba. Ni ma na tafi, ki kula na gaya miki. To iya, zan kiyaye, sai kin dawo. To ya albarka. Ta sa kai ta fice. Lallai iya tana tunanin zan so wani bayan Mado. Ta yi kuskure. So ɗaya ne tare da na tsince shi nake son sa. Zan ci gaba da son sa har raina, har sai na kashe Ja'e. Sannan za mu yi aure ni da Madona. Tana wannan tunanin bacci mai daɗi ya gaba da ita cike da mafarkin Mado. Ja'e ya shigo yana sawa kai, ya ga ta zaman banza. Shaidar baccinta ya nisa, tana jin daɗin baccin, yawunsa ya fara dalala. Gaskiya ya ga gara ba zai bari ba, ba zai bar shi ba, ba zai bari ba. Shi bai taɓa ganin mai irin wannan abu ba. Nan ya matso jikinta ya fara zura bakinsa yana tsotsarta. Ya gama shiɗewa ya fara fita hayyacinsa. A bacci ta ji ana mata wani abu mai masifar daɗi kuma a jikinta. Meye wannan? Tana buɗe idanuwa za ta gani Ja'e ne. Ai bata san sanda wani ƙarfi ya zo mata ba. Ta doke shi da garu. Ranta a bace. Ni za ka nuna wa iskanci? Ko an gaya ma ni ma za ka yi min abin da kai wa Aduƙe ne? To zaman lafiya babu tsakanina da kai, mugu. Za ka ɗibi gara to ƙalelanka. Ta ditse tana duban shi ta ga suma ya ta ƙyalƙyale da dariya. Daga wannan ya san sai suma, to yanzu muka fara. Ga jini ya wanke masa kansa, tanya da ku. Na rantse da Badu ni ce ajalinka, mu je zuwa. Gani ga ka, ga jikin da kake kwaɗayi, sai na hallaka ka a kansa. Daga yau za mu fara. Ko kallonsa bata ƙara ba ta koma baccinta, yana yashi a gefe don ba ƙaramin hulle ta da shi ba. Gashi ya saki jikinsa duka dan ya shagala, ta yi masa bazata. Ta bazar da shi rai a hannun Badu. Afra ta shigo niƙi-niƙi da uban kaya, yara na binta a baya da wasu, ta jibgo siyayya don ta yi kamu, don ta yi kamu. Ya ɓarnatar da kuɗi tamkar bai san ciwon su ba. Yana son ta sosai, yana jin daɗin ta yadda ya kamata. Dan Afra akwai ta sosai, ta yi zaƙi takwai, ga uban kaya, sai dai gajeriya ce, amma tana da haske ita ma. Nan suka baje ita da Jidda suka fara fito da kaya kamar za su buɗe ƙaramin kanti. Duk saboda shiga jami'a ya siya mata. Hankalin Jidda duk ba akan wannan shirmen yake ba. Ita buƙatar ta Afra ta dafa wa Sahel abinci. Huɗu ta yanzu, dan Allah aminiyar mu je, ya kusa zuwa. Kya bari na huta ko? Kin san yau gida na yi saboda daman baba na kira shi na ce Umma ce ba lafiya, asibiti muka kwana. Suka sheƙe da dariya suka tafa. Ai gwara da kika kira shi kika sola shi yadda zai yarda mana har da a dubo ta. Ni ko ina tayar Grace Palace ina shan raɓa. Suka sheƙe da dariya. Tashi mu fara Afra. Ya huta gaba ɗaya. Dan na san kin ci fiye jaraba ba za ta bar ni na huta ba. Mu je mu fara. Da fatan kin siyo komai. Duk an samu ƙawata. Mu fara kawai, shegiya kamar iya abin arziki kika yi. Haka suka fara girkin su cikin awa 2.5 aka kammala. Saiwa ta jiƙu cikin ruwan tsarkinta. Afra ta haɗa masa haɗaɗɗen lemon abarba, suka haɗa komai a gefe. Sannan ta shiga banɗaki ta sillo wankanta, ta ɗau kwalliya ta ban mamaki. Ta yi kyau kamar fure, dama kuma mai kyau ce. Afra ta yi mata sallama, ta warar mata wasu kayan ta bata. Haba Afra, ai sai dai na baki kaya a yanzu. Ni da za a kai wa lefe na gani na faɗa, ta haka ki bar shi, na gode. Ta ce tam kenan. Matar gadon kuɗi. Ko a jikinta ta ce ta ajiye mata ragowar, a hankali za ta dinga zuwa tana karɓa, ta shige da su gida saboda sa idon mama matar babanta kenan. Suka yi sallama ta tafi, ba ta daɗe tafiya ba wayar Sahel ta shigo. Gashi ya zo yana ƙofar gida. Nan ta fito, gani nan ta faɗa, ta katuwar dadduma ta shimfiɗa a tsakar gida, dama Umma ba ta nan. Ta yi masa iso ya shigo ya ce ina Umma? Ta fita.
Wallahi gaisuwar mutuwa, okay, ba matsala. Nan ta fito da kayan abinci tana kwarkwasa. Ciki na rawa ya miƙe ya karɓe ta. Da kin sani ai wannan aiki na ne. Da ni kika sa na ɗauko, wace ni da saka aiki? Rufin asiri dan Allah yallaɓai. Kar ka sa a ɗaure ni. Kin wuce haka a wajena, gimbiya. Suka zauna, ta zuba masa, ya ci ya kat, ya kora da lemon da ta yi tsarki, hankalinsa kwance. Ya kalle ta, dama magana nake so mu yi da ke. Game da aurenmu ne. Gabanta ya ba da dum. Ina jin ka. Ina jin ka. Daddy ya ce ya sa a bincike, gobe za a kai masa sakamako. Binciken wannan ba wani abu ba ne. Ta faɗa a ranta, an gama da wannan. An gama da wannan babin. Ai ta ba malam aiki a kansa. Sannan kuma ya fara kame kame. Faɗi, ina jin ka. Dama iyayen Halima ne suka ce sai dai a ɗaura auren rana ɗaya. Da sauri ta ɗago ta masa wani kallo da ya tsorata shi. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.